Littafin Ba So a Raina, kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. To ki bita ta nuna miki room ɗinta, sai ki gyara mata. Nana ta miƙe ta bi bayan Zee zuwa upstairs, shi ma Fahim ya biye yana biye da ita har suka je ɗakin. Zee ta ce, "Kar ku yi min ɓarna, ki bi min kaya a hankali." Murmushin yaƙe kawai ta yi ta gyaɗa mata kai. Har za ta fita sai ta ji Fahim ya ce, "Anti, kina da kyau." Kallon shi ta tsaya yi cike da mamaki. Lokaci guda kuma ta ji yaron ya buge ta. Ta yi murmushi tare da ɗan rankwabawa setin fuskansa ta ce, "Thanks, kai ma kana da kyau sosai." Dariya ya hau yi, ita ma dariyar ta yi, ta ɗora masa pinks a goshi, sannan ta juya ta fita. Nana da ke tsaye tana kallon su ta kalli Fahim ta ce, "Kai dai ka cika surutu da yawa, duk da bakinka bai buɗe sosai ba." Dariya kawai ya yi mata, ita ma ta yi dariyar, sannan ta ci gaba da aikin ta. Ɗakin ba wani datti ya yi ba, don haka bata sha wahalar gyara shi ba. A taƙaice dai sai kusan la'asar ta bar gidan, bayan Momi ta bata kuɗin mota 1000, ta yi mata godiya sosai sannan suka tafi. Zee na ɗaga ma Fahim hannu, shi ma yana ɗaga mata, don har sun saba, duk aikin da ta yi a gidan shi yana tare da ita. Zee suna wasa, sai a nan ta fahimci Zee tana da sauƙin kai ba kamar mominta ba. Ko da ta isa gidan duk ta gaji sosai. Inna ta yi mata sannu da shiga ɗaki ta yi ta kwanta saman katifa. Shi kuwa Fahim ya zama ya yi a wajen Aminu. Inna ta shigo ɗakin tana mai cewa, "Nana, ya aikin naki?" Ta ɗan juyo tare da cewa, "Inna, da aiki fa da yawa a gidan, wai yau ma don farkon zuwa ne kenan." Inna ta ce, "To ai haka aikin yake, a hankali a hankali za ki saba." Nana ta ce, "To shikenan, Allah ya shige mana gaba." Inna ta amsa da amin. Ta fiddo canji 800 da suka hau mota ta miƙa wa Inna ta ce, "To Inna, ga wannan canjin." Inna ta girgiza kai tare da cewa, "A'a Nana, ba zan amsa kuɗin ki ba, ki sayi wani abun da kike buƙata." Ta ce, "Inna, ai ni ba abun da zan saya, da kin karɓa kawai." Inna ta ce, "A'a dai, ki kawo na baiwa Aminu ya sayo muku brush da takalmi da kuma ko 'yar riga ce ta gwanjo sai ya sayo miki, ke ɗaya, Fahim ɗaya, ko ba haka ba?" Gyaɗa mata kai kawai ta yi sannan da tana murmushi. Inna ta kira Aminu ta bashi kuɗin, ta yi masa bayanin abubuwan da zai sayo, ya tafi. Kusan rabin awa ya ɗauka sannan ya dawo da kaya a cikin leda. Nan ita ma ta amsa ta duba, ya sayo lafiya lau. Don Fahim riga da wando kala biyu ya siyo masa saboda na gwanjo ne, ba wani tsada gare su ba, kuma suna da kyau sosai. Ita ma doguwar riga ce da kuma ƙaramar riga, sai brush da takalmi. Nan ta yi musu godiya kamar su suka bata kuɗin. Bayan sun yi sallar la'asar ta miƙe ta ce ma Inna tana so ta wanke kayan nan. Ba musu Inna ta bata sabulu ta je ta wanke su tas, suna bushewa Aminu ya goge mata su da charcoal, don ita bata iya gugar charcoal ba. Dare na yi ta yi musu sai da safe sannan ta ɗauki Fahim da ya yi bacci suka shiga ɗaki suka kwanta. Washe gari bata koma bacci ba tunda ta yi sallah. Kamar jiya ta share ɗakin da suka kwana, ta share tsakar gida, sannan ta ɗebi ruwa ta yi wanka, ta shirya cikin wata atamfa don Hajiya ta ce ta zo da wuri. Fahim ta tada lokacin har 7 ta kusa, ta yi mashi wanka shi ma ta shirya shi, sannan ta zauna jiran Inna ta tashi daga bacci. Wurin 8 Inna ta shigo ɗakin da sallamarta. Nana ta amsa sannan ta gaishe ta. Inna ta amsa sannan ta ce, "Ku fito ga kalacen can suka zo can, ku zo mu yi." Ba musu ta miƙe. Inna ta ja hannu Fahim suka fita a wajen suka iske Inna ta miƙo musu kofunan koko sannan ta zuba.
Ma Fahim ƙosai, ita ma ta zuba mata. Godiya ta yi mata, sannan ta ɗauka kwaf ɗin kokon tana kallon, don ita ba ta ma shan koko a gida. Tunani ta shiga yi, "Ya Awwal, ni fa ba zan sha koko ba," ta faɗa tana turo baki gaba alamar shagwaɓa. Ya ce, "To ya kike so in yi da ke kenan, ƙanwa? Ni fa ba son shan koko nake ba, hakan nan zan sha ne." Ta ce, "To ba sai ki siyo mana Indomie ɗin ba?" Umma ta ce, "An ƙi a sayo Indomie ɗin, sai dai kar ki sha kokon." Bubbuga ƙafa ta soma yi cike da shagwaɓa ta ce. Fahim ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta shiga, yana tattaɓa ta ya ce, "Adda, baki sha kokon ba?" Murmushin dole ta ƙaƙaro, sannan ta ce, "Zan sha mana, Fahim." Tana gama faɗar haka ta jawo kwanon ƙosan ta ɗan ci, sannan ta kurɓi kokon ta ajiye tare da miƙewa ta ce, "Inna, bari mu tafi, Hajiya ta ce in zo da wuri." Inna ta ce, "Nana, bari na ɗauko miki kuɗin mota a ɗaki." Ta shiga ta ɗauko mata 300 ta bata tare da cewa, "To Nana, ki yi aiki da kyau, kin ji? Kuma insha Allah zan dinga kawo miki ziyara." Murmushi ta yi ta rungume Inna, sannan ta ce, "Insha Allah Inna, ni ma kuma zan riƙa shigowa insha Allah." Inna ta ce, In Allah ya yarda." Ta amsa da amin. Sannan ta shiga ɗaki ta ɗauko jakar kayansu ta fito. Aminu ya yi musu bankwana suka fita suka tafi cike da kewar gidan. Ta yi sa'a kuwa tana fita ta samu mai nafe. Kora ta isa, bata sha wahalar gidan ba saboda mai gadin ya gane ta. A falo ta iske Hajiya da Zi da kuma wani babban mutum wanda da alama shine mai gidan suna breakfast. Har ƙasa ta tsuguna ta gaishe su cike da ladabi da biyayya, suka amsa mata da fara'a. Mai gidan ya tambaye ta ko wace ce wannan. Hajiya ta masa bayani. Fahim kuwa da gudu ya ƙarasa wajen Zi yana dariya, ita ma dariyar ta yi tare da rungume shi ta ce, "My Fahim, taho mu ci abinci." Girgiza mata kai yayi ya ce, "A'a, ni na ƙoshi, mun ci da Adda a gida." Ta murmushi ta ce, "Ai ba irin wannan ba ne." Ta ƙarashe maganan tana nuna masa plate ɗin da ke gabanta. Ya kalli ta tare da girgiza kai ya ce, "Ni ciki na ya ƙoshi ai." Fashewa ta yi da dariya gaba ɗayansu, har da Hajiya da Alhaji da kuma Hajiya take shan ƙamshi. Hajiya ta kalli Nana ta ce, "Nana, wannan shine Alhaji, baban Zi kenan." Ƙara gaishe shi ta koma yi, ya amsa da fara a fuskansa. Hajiya ta ce, "Zi, tashi ki nuna mata ɗakinta." Hajiya ta ajiye kayansu. Ba musu Zi ta miƙe, tana miƙewa da hannu Fahim ta ce da Nana, "Mu je ko?" Nana ta miƙe suka wuce wani ɗaki da kenan a cikin falon, ba sai an hau sama suka shiga. Ɗaki ne mai kyau da gado ɗan ƙarami mai kyau har da mirror da kuma toilet a ciki. Zai ta ce, "Ga ɗakin ki nan, Nana." Nana ta yi murmushi ta ce, "To, na gode, Anti Zee." Zee ta yi saurin cewa, "Kin gani, ki bar ce min anti." Nana ta ce, "To ai ko ba komai kin girme ni, ballantana kuma ni kina gaba da ni." Zee ta ce, "Yanzu yanzun nan na girme ki? I'm just 18 years." Nana ta yi murmushi ta ce, "Ni kuma 16 years ni da ke." Zee ta kalle ta da mamaki ta ce, "Tab, amma sai a yi zaton kin wuce 16. To Allah ya taimaka. Kin gama school ne?" Nana ta ce, "This year na gama school ɗina." Zee ta ce, "Wow, ni kuma last year na gama. Yanzu haka na yi JAMB. Result kawai nake jira." Ta ce, "Allah sarki, to Allah ya bada sa'a." Zee ta amsa da amin. Sannan ta ce, "Amma a wani gari kike?" Shiru ta ɗanyi can kuma ta ce, "A Funtuwa nake." Zee ta ce, "Ya yi kyau, ni bari na je ɗaki. Fahim, zo mu je na baka sweet."
Tsallen murna ya fara yi suka fice daga ɗakin suka bar Nana tsaye nan tana murmushi. Ɗakin ta hau gyarawa. Bayan ta gama ta fito zuwa falo don gyarawa. Lokacin su Momi har sun gama breakfast ɗin. Hakan ya sa ta kwashe kayayyakin ta nufi kicin da su. Bayan ta gama wankewa ta gyara kicin ɗin tas, sannan ta fito ta gyara falo, ta goge ko ina, ta haura upstairs ɗin ɗakin Zee. A can ta iske ta da Fahim yana shan sweet yana dariya, ita ma tana zaune tana dariya, don Fahim akwai shi da son barkwanci da kuma dariya. Nan ta shiga gyara ɗakin Zee ta miƙe za ta fita, ta fito bakin ƙofa kenan da Fahim. Har sun kai ƙofa sai ta ji Fahim na cewa, "Anti Abi ni ma yana bani sweet irin wannan, kuma Abba ma yana bani." Da sauri Nana ta waigo tana kallon shi tace, "Kul mana Fahim, kai ka cika surutun tsiya wallahi." Ta yaro dai tono zance kenan kai kenan. Zee bata fahimci komai ba don ta yi tunanin Abi ɗin shine mahaifinsu, yayin da Abba dai ya kasance ne dai wani ɗan uwansu. Nan dai ta ja hannun Fahim suka shige daga ɗakin. Ita kuwa Nana tsoro ne ya kama ta kar Fahim ya tona mata asiri ya faɗa abin da ya yi sanadiyar barinta gida, su ɗauke ta a matsayin maƙaryaciya kuma su kore ta daga gidan. Dole ne ta san yadda za ta yi tun kafin Fahim ya tona mata asiri. Tana gama gyaran ɗakin ta shiga toilet ɗinta ta wanke, sannan ta fito ta wuce ɗakinta don Momi ta ce banda ɗakinta da na Alhaji za ta riƙa gyarawa. A falo ta iske Zee da Fahim da kuma Momi. Nan ta je ta durƙusa har ƙasa ta ce, "Hajiya, na gama aikin, ko akwai abin da za a yi yanzu?" Momi ta ce, "Ai babu wani sauran aiki yanzu, sai dai kuma zuwa anjima." Ta miƙe za ta tafi, Momi ta tsayar da ita tare da cewa, "Daga yanzu ki daina kirana da Hajiya, ki kira ni da kamar yadda kika ji Zee na kirana." Gyaɗa mata kai ta yi tare da cewa, "To Momi, insha Allah zan kiyaye." Momi ta ce, "Yauwa, haka nake so." Tana shiga ɗaki ta faɗa kan gado don duk ta gaji da yawa. Fahim ne ya shigo ɗakin da gudun shi, hannun shi riƙe da sweet. Ya hau kan gadon yana miƙawa Nana sweet ɗin a baki ya ce, "Haba Adda, ki sha, ni ma a sha." Murmushi ta yi sannan ta amsa sweet ɗin ta ɗan tsotsa kaɗan sannan ta bashi. Can ta kalle shi ta ce, "Fahim." Kallon ta yayi yana ci gaba da shan sweet ɗin. Ta ce, "Fahim, me yasa ka cika surutu da yawa ne? Ba na hana ka faɗar abin da ba tambaye ka ba?" Shiru yayi yana zaro ido. Nana ta ɗan ɗaure fuska tare da cewa, "Ba tambayan ka nake yi ba, ka min shiru kana zare min idanuwa." Hawaye ya fara yana cewa, "Adda, ki yi haƙuri." Sai kuma duk ta ji jikinta ya yi sanyi. Ta riƙo shi tare da share mashi hawayen cikin muryar lallashi ta ce, "To ka yi shiru, ba na so kuka, amma ka daina, kaji?" Kai ya gyaɗa mata tare da lashewa a jikinta. Ita kuma ta ƙara rungume shi a jikinta tana tunanin rayuwarta ta baya. Hawaye ne suka zubo, hawaye ne suka fara zariya a kumatunta. Ta yi saurin sharewa don kada Fahim ya gani. Wannan kenan. Kwanaki sun ja, yau Nana har ta yi one week a gidan aikinta. Ta ɗan rage tuna damuwa. Fahim ya yi ƙiba don ya zama tamkar ɗan gida. Bata da wata matsala a gidan don Momi ma ta sake mata sosai. Haka ma Zee sun zama tamkar ƙawaye. Tana aikinta tuƙuru, duk abin da aka sanya ta a ciki hanzari take yin sa. Hakan ya sa Momi ta sake mata. Yau ta kama Saturday, tana zaune a ɗakinta lokacin ta gama aikinta. Fahim na gefenta yana wasa da tadinsa da Zee ta saya mashi. Zee ta shigo ɗakin da sallama ta da gudu Fahim ya je ya rungume ta, ita ma ta ɗaga ta sama. Zama ta yi gefen gadon Nana tare da cewa, "Nana, ki zo, Momi na kiran ki." Miƙewa ta yi da sauri Suka fice tare da Zee ɗin. A falo suka tarar da ita. Nana ta durƙusa har ƙasa tare da cewa, "Momi, gani." Momi ta ce, "Nana, dama cewa na yi ku je ɗayan part ɗin nan ke da Zee, yau muna da babban." Kafin Nana ta yi magana, Zee ta ce, "Momi, kar da ki ce min yau Big Bro zai dawo." Momi ta ce, "Ƙwarai kuwa, don haka ku yi sauri Hajiya, yanzu haka ma jirgin su, ai ku yi sauri, yanzu haka ma jirgin su ya taso." Gaban Nana ya faɗi, kenan dama tana da wani ɗan kenan bata sani ba. Tabɗi, lallai akwai aiki. Ni ma ɗan Bello na ce akwai aiki, amma ina kaman fa shine after labarin fa. Kaman dai wani ce, kaman dai, kaman dai, amma dai ban shina ba dai, mu je zuwa. Ni na ku ɗan Bello wannan mara jin maganan nan, na gode sosai. Mutan Maiduguri. Muryar Momi ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta shiga. Ta ji ana cewa, "Ku yi sauri mana, lokaci na tafiya, kuma za ku zo ku mishi mixed potato da egg soup, sai ku tashi ku tafi." Ba yadda ta iya, dole ta miƙe. Ganin Zee har sun kai bakin ƙofa, part ɗin suka nufa, tana biye da Zee da ke riƙe da hannun Fahim har suka isa part ɗin. Ƙura kaɗan ta yi saboda dama ana gyara shi. Nan suka fara gyaran, cikin lokaci ƙanƙani suka gama gyaran, sai kuma goge-goge da ya rage. Zee ta zauna saman kujera tana mai da numfashi, "Wash kash, wallahi na gaji da yawa." Nana ta ce, "Kai Zee, har kin gaji? Ko za ki bari na gyara ɗakin?" Zee ta ce, "A'a dai, ki je ki goge ɗakin, ni zan ɗan huta sannan na goge." Gyaɗa mata kai kawai ta yi, sannan ta koma cikin ɗakin ta bar Zee nan zaune a falo. Tana cikin goge-goge ne ta zo daidai side drawer na gadon ɗakin, sai ta ga wani hoto a kife. Da yake Zee ta yi gyaran gadon, shi yasa bata lura da shi ba. A hankali ta kai hannunta ta ɗaga hoton, tana mai kallon hoton. Ni biri na fara lafewa don ganin ko waye a cikin hoton. Wani handsome gayen ne na gani, fari tas da shi, yana da manya-manyan idanuwa farare waɗanda suke ɗauke da brown ɗin ƙwayar ido, eyelashes zara-zara, bakinsa ɗan madaidaici mai ɗauke da pink lip. Ya ɗan yi murmushi hakan, in yi murmushi hakan yana bayyana fararen teeth ɗinsa da suke a jere da wushirya a tsakiyar su. Ba zan iya tantance tsayinsa ba saboda cikin hoto ne, amma yanayinsa zai tabbatar maka da yana da tsayi da kuma madaidaicin jiki. Muryar Zee ta ji tana cewa, "Hoton Big Bro ne, sunansa Ya Mahmud, a Indiya yake karatu, inda yake karantar lauya. Dawowar nan da zai yi shine dawowarsa na ƙarshe. Aimin ya kammala karatunsa. Ya Mahmud yana da kirki, sai dai kuma miskili ne na ƙarshe, magana ma bata dame shi ba, sannan kuma akwai zuciya, sam baya son raini a hankali. Yanzu yana da 26 years old a duniya. Bai cika yin dariya ba, in dai kika ga dariyarsa to yana cikin gida ne ko kuma tare da friend ɗinsa, amma ko 'yan mata baya sake musu fuska. Duk da hakan kuma 'yan mata son suke kamar su yi hauka saboda kyawunsa da kuma dukiyarsa. Shine zai dawo yau." Ni ma ɗan Bello na ce ni ma a nan zan dakata. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp, ƙofa buɗe yake. Na gode sosai. Namba na kuma kamar haka: 070 36 080 na oh 130, amin, na manta ne, 070 36 080 130. Na gode sosai. Ni na ɗan Bello wannan mara jin maganan nan, na gode sosai.